Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ci gaba da tarjaman da muke gabatarwa na Qur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Idan ban manta ba, mun fara suratul Mutaffifin darasin mu na jiya, wanda yau bi idnillahi wa bi'auni a inda muka fara muka tsaya aya ta 17 ko thumma qalu hadha alladhi kuntum bihi tukadzibun. An gama da mutanen banza, to za a yi magana akan mutanen kirki. Allah ce kalla, lallai inna kitabal abrari lafi illiyin, lallai littafin ayyukan masu biyayya lafi illiyin, yana cikin illiyin, wuri ne a can sama ta bakwai shi kuma inda ake aje littattafan ayyukan mutanen kirki ko. Allah ce wa ma adraka ma illiyun, me ya sanar da kai abin da ake nufi da illiyun? Kitabu, wani littafi ne marqum wanda ke rubutacce, yashhadu al-muqarrabun, wanda su masu kusanta suke halartansa, ma'ana suke shaida a kansa, mala'ikun masu makusanta masu daraja kenan. Innal abrara lafi na'im, lalle masu biyayya suna cikin ni'ima. Alal ara'iki, suna nan akan gadaje ko kuma kujeru, yanzuru, suna kallon junansu. Ta'rifu, zaka gane, fi wujuhi, fuskokinsu, nadaratan na'im, ni'ima, alaman ni'ima, zaka ga alaman ni'ima ko zaka ga ni'ima a fuskokinsu, alamu na ni'imtuwa a fuskokinsu. Ga abin da kuma za a masu, yusqawna, za a shayar da su, min rahiqin, daga giya, maktum, wacce take a rufe, an rufe ta, giyar da babu la lagun fiha wala ta'sir, babu lagau ko wanda ba ta sa maganganu wanda suke marasa kan gado ko yawa. Khitamu misku, ƙarshen sa almiski ne, ma'ana sha na ƙarshe kenan zai zamanto kanshin da yake tashi idan ya sha giyar, kanshin da yake tashi na ƙarshe zai zamanto kaman almiski, kaman almiski ko irin na lahira, ba irin na duniya ba. Ke da wani ma a duniyar nan baya son almiski ma, to amma an kamanta mutum almiski ne, mafi yawancin mutane suna son turaren almiski. To in ma baka son turaren almiski, to na lahira daban da na duniya. To Allah ya ce wa fi zalika, cikin wayannan abubuwan nan da aka faɗa, falyatanafasul mutanafisun, masu tsere su yi tsere mana wajen aikata ayyukan alheri, a yi musabaka, a yi gasa don aikata ayyukan alheri saboda abubuwan nan da aka faɗa. Innal abrar lafi na'im, alal ara'iki yanzuru, ta'rif fi wujuhihim nadratan na'im, yasqawna min rahiqin makhtum, khitamuhu misku. A cikin wayannan abubuwan nan a yi rigaye mana wajen aikata aikin alheri, ayyukan alheri. Wa mizaju, abin da ake garwaya shi abin sha ɗin, min Tasnim, daga Tasnim, shi idon ruwa ne wanda yake fitowa daga saman aljanna ko Tasnim ɗin. Ainan, menene Tasnim? Ainan, wani idon ruwa ne, yashrabu bihal muqarrabu, wanda suke makusanta masu daraja suke sha daga gare sa, manya manyan bayin Allah subhanahu wataala kenan wanda suka shiga aljanna. Innal ladhina ajramu, lalle wanda suka yi laifi, suka aikata ayyukan zunubi da sabo da kafirci, kanu, sun kasance a duniya, min alladhina amanu, kanu yadhaku, sun kasance masu dariya, min alladhina amanu, ga wanda suka yi imani, suna masu dariya. Wa idza marru bihim, idan masu imani suka zo suka wuce inda suke zaune, ya tagamazu, zaka suna tagamazu, suna masu zumɓe da raɗa, suna nuna su da baki, suna nuna su da ido, suna ana ta kuskus da su. Wa idan qalabu, su wayannan kafiran nan idan suka juya, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, in qalabu faki, sai su koma suna cikin ni'ima da farin ciki da murna saboda dukiya da yalwatan dukiyar da Allah ya musu. Suna kaman dabarar su yi musu, suna kaman kuma ba zai hakan ba zai yanke ba. Suna kuma tattaunawa, suna magana akan abun da wahalan waɗanda suke da waɗanda suka bi Allah subhanahu wataala suke a cikin ta yadda suke ganin ma inda ma kan daidai suke, to da sun fi su jin daɗi. Wa idza ra'awhum, idan suka gansu, qalu, sai kaji suna cewa, sai su ce inna haula'i ladallun, lalle waɗannan mutanen ma batattu ne. Allah ce wa ma ursilu alaihim hafizun, ba a aiko su ba, ba mu turo su zamanto masu lissafa ayyukan masu imani ba, su zamanto masu kiwon su ga abubuwan da suka aikata ba. Tunda ba su yi imani da abin da su ma ba su yi imani ba, to su bar masu imani su aikata abin da a'a, su bar su mana kawai su yi aikin su, su ci gaba da yin nasu. To amma sai sun bi su da bita da kulle da ɓatanci da izgili da dariya da sauransu. Wa ma ursilu alaihim hafizin. Fal yawma alladhina amanu, to yau su ma wanda suka yi imani, yadhakun, za su yi dariya, min al-kuffar, da kafirai, za su ma kafirai dariya kamar dai yadda suka musu dariya a duniya, haka za su musu dariya a lahira. To Alal ara'iki, suna nan akan kujeru ko gadaje, yanzuruna, suna kallon su yadda ake masu azaba, yadda aka to yadda suke ihu a cikin wutan jahannama. Har ma su nemi musulman, su nemi masu muminai ko ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله, su nema su taimaka musu da ruwa ko wani abun da Allah ya azurta su. Masu imani da inna Allah harrama ma alal kafirin alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa'a rabbihim hadha. Ko yau Allah ce hal thuwibal kuffar, cin an saka ma kafurai ma kanu yaf'alu, abin da suka kasance suna aikatawa a duniya? Lallai ko an saka musu. Da yadda suke ma masu imani dariya, suke izgili da addini, suke kafirci, suke yin abin da suka ga dama, kuma tare da haka Allah ya ba su ni'ima, ya ba su jin daɗi, amma duka hakan bai sa suka bauta mai ba. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Nan kuma za mu tsaya a cikin wannan darasi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.